Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da za ku yi amfani da su, hanyoyin da za ku bi ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ma ya sa muka ga to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo maganin ƙaiƙayin gaba. Wanda suke fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin gaba, maza ko mata, maza ko mata, namiji da mace, duk wanda yake fama da matsalar ƙaiƙayin gaba. Kai, bara ku ji wani abu ma, ba ma iya ƙaiƙayin gaba ba, idan ƙaiƙayin jiki, wani guri a jikin mutum yana masa ƙaiƙayi, zai iya gwada wannan hanyar da za mu faɗa, wanda zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, to ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, akwai wani abu da ake ce masa sweet almond oil. Sweet almond oil. Sweet almond oil, wani abu da ake ce masa sweet almond oil, ana ake ce masa zait laus halu da Larabci kenan, zait laus halu. Halu ko hulu dai ya danganta da Larabcin. Za a samu zait laus sweet almond oil, sai ana ɗiba. Dama yawanci shi ba a samun ma local, sai 'yan waje, ba 'yan Najeriya bare a ce za a samu mara kyau. To za a nemi zait laus ɗin nan, aka nemi zait laus ɗin nan, shi ne mace za ta ke ɗauka tana shafawa inda yake mata ƙaiƙayi. Idan gabanta ne ke ƙaiƙayi, za tana ɗauka tana shafawa. In fuska ta ce take ƙaiƙayi, zan ɗauka ina shafawa. So in Allah ya yarda, in dai ina amfani da shi ko tana amfani da shi, za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.